Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku maraba zuwa wani sabon shiri na Mata a Yau. Kamar yadda aka saba, sunana Binta Suleiman. Tare da ni akwai sauran jagororin shirin.
Halima Bin Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hafsa Ibi Hamza, assalamu alaikum.
Aisha Umar Jajere, sannunku da sake kasancewa tare da mu.
Jama'a masu kallon mu, a yau za mu tattauna akan shin tunzura mai gida ko kuma hasala shi dalili ne ko kuma hujja ce da za ta sa ya iya kai duka ko kuma wani nau'i na cin zarafin mace, ko kuma ita macen ya halatta hasala ko tunzura ya sa ta ci zarafin wanda suke tare. Amma kafin mu shiga shirin, na zo muku da wani ɗan labari wanda ya faru a jihar Edo. 'Yan uwana, kun san abin da ya faru a Edo?
Mm-mm.
Ai wato
To fa.
wani yaro ne ya ba wa masu ɗaukar labarai labarin cewa mahaifinsa ya hallaka mahaifiyarsu a lokacin da ya nemi ta bashi rancen naira 2,000, shi ita kuma ta ƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To saboda wannan ya lakaɗa mata duka na kawo wuƙa, har kuma daga baya Allah ya ce ta ce gagarin kuɗin.
2,000? 2,000 kika ce?
2,000 kacal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
2,000.
To wato ina jin kaman na ɗan ga wannan abin nima. To har ma ina ga kaman abin da ya janyo ya dawo cikin dare. Can you imagine, cikin dare ya dawo.
Eh.
Ayyo.
Kuma ya neme ta ta bashi wannan kuɗin, sai ta ce mai akan cewa ai ita fa ba ta da shi, sai ya nemi ya ce wai tana nema ta tona mai asiri.
To.
Dan bata bashi ba.
Kin ga ma dukan da ya yi mata ya kai daga ta kwanta ne ta dinga jinya, ta dinga jinya har wannan jinyan ya kaga mutuwan.
Eh.
To kin ga ai shi ya jawo mutuwan nata kenan.
Ya zama sanadiyya.
Wanda
A sosai,
Shine sanadi,
kuma koma menene
shine sila.
shine sanadi.
Wai kuma ma yaron da ya so ya bata ma, da aka magani ya bata, sai ya hana, ya ƙwace magani.
ai hakan bai dace ba.
A to dama kashe ta
Ya so ya kashe ta.
Eh, dama kashe ta yake son yi gaskiya.
yake so yi dama.
To Allah ya sawwaƙe.
To yanzu lalacewan mu ta kai haka akan 2,000. Haƙƙinta ne ai, in ta ga dama ta ba me zai tsakan dare saboda Allah.
Wallahi kuma me zai da kuɗi da daddare ne ma. Wallahi.
Wato dukan kawo wuƙa ya mata kenan, wanda shine har
Wajen ƙarfe 9n dare fa.
Eh, duka ne na kawo wuƙa.
ta ciwo.
Amma wannan ya nuna cewa
To me hukumar 'yan sanda suka ce?
Shi ne aikin san labaranmu na wannan ba cikakken
Wannan ba su ce komai.
ba
labari za su bayar ba.
Eh, eh.
cikakken labari ba. Amma wannan ya nuna cewa ya saba dukanta.
Za su ce za a ci gaba da bincike.
Eh, duk wanda za a
Eh dama
Gaskiya.
daka akan wannan dama ya saba jibganta.
akan 2,000.
2,000.
To koma dai menene, Allah ka mana
Ya saba jibganta.
Inna lillahi
sauƙi.
Amin ya rabbi.
wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe.
To jama'a, bari mu shiga shirin gadan-gadan. Kamar yadda na faɗa, ‘Yan uwana, maudu'in mu na yau da za mu tattauna a kai shine, kun san kwanakin baya mun ɗan tattauna akan cin zarafi na mace ko na namiji da yakan faru a cikin
Mm. Mm.
Aure.
Auratayya haka.
auratayya ko kuma zama tare.
Mm.
To a yau kuma za mu duba gundarin shin tunzura ko kuma hassala mutum ya kasance ya zama hujja wadda mutum zai amfani da ita wajen cin zarafi.
Mm. Mm.
Alal misali, kamar labarinmu da muka yi magana a kai ɗazu ɗin nan, wanda watakila in kika yi wa mijin magana zai ce ai tunzura shi ta yi.
Ta yi.
To wannan hujja ce? Shin ya kamata a ce akwai wata hujja wadda za ta iya sa mutum ya ci zarafin ɗan uwansa? Amma kafin ma mu duba wai ko tunzurawa hujja ce ko ba hujja ba, mu yi nazari akan shi kansa me muke nufi idan muka ce cin zarafin ƴa mace ko cin zarafin miji a gida.
Mm. Ɗa namiji.
Anta Halima, ya kike gani, menene cin zarafin?
To alhamdulillah, ni dai a kullum in aka ce, duk da dai na san muna da baƙo wanda shi zai duba abin ta wato ƙwarewa, mu kawai a ɗan ayyukan da muka yi da karance-karance, shi nashi ya aikata shi a
Eh. Exactly, eh. Ƙwarai kam.
aikace. To ni dai ra'ayi abin da yake zo min rai in aka ce wato cin zarafi
Cin zarafi.
Mm.
shine duka, zagi, tozartawa, haɗama, san kai, sannan emotional abuse, wato to a dai kawo ɗauki.
A Hausance yadda za a saka
Kamar wulaƙanci ko?
To wulaƙanci, tozartawa,
Mm.
musgunawa, muzantawa, eh.
musgunawa, muzantawa, duk yana ciki. Zagi, mutum ya zage ka ko ya gaya maka baƙar magana.
Haka ne.
To duk waɗannan suna cikin nau'in cin zarafi.
Ƙwarai.
Mm.
Wanda a da kin ga ai ba a cika sa magana ba babal kawai waɗannan ake sakawa.
Eh, ƙwarai.
Sai mata suka dinga faɗa saboda sai mata suka mata suka dinga kuka akan cewa wata ta taɓa faɗa ta ce ita da a mata a gaya mata wata bakar magana ma ita gara a lakaɗa mata duka.
A ce duka kawai ko da zagi shine, amma yanzu har ya kai ga eh. Wai.
So to kin ga Allah kaɗai isan me ake faɗa ake
Yana
Ƙwarai.
faɗawa yana illata ta a ciki.
illata ta a ciki.
Kuma kin san shi waɗannan ɗin yakan sa depression, wannan ciwon abin
Very bad.
Damuwa.
nan damuwa.
Mm.
Saboda kuma yawanci zaki ga waɗanda ake yi wa ba su cika fitowa su faɗa ba.
Ƙwarai.
Idan kuma sun faɗa ɗin, duk abin da yi mata idan ya zo ya ɗan rarrashe ta ya abin da sai ta ce ai yi min alkawari ba zai sake ba.
Yes.
Allah sarki.
To kuma kin ga zai sake ɗin.
Ƙwarai.
A haka har wani lokacin ake samun kamar wannan kitsin har a mutuwa.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Har dama kuma tsoron gaban da ake ji ɗin kenan in kana cikin wannan halin na duka na zagi.
Sosai.
Akwai emotion wannan ma na harkar finance, watakila sai a tauye ta, a cinye kuɗin, a ƙibiyanta, a tauye ta, a hana ta kuɗi da ko za ta yi ko za ta yi wani abu,
Mm. A cinye kuɗin mace a ƙi biya, ta yi magana a zage ta. Ƙwarai.
Sosai.
Mm.
abu dai na harkar kuɗi sai ki ga an tauye.
Mm.
Wanda wata a da na taɓa haɗuwa da ita ta ce min ita gidan mijinta tana so ma ta gudu, amma in ta fito don ba a garin take ba, 'yar Kano ce, ta ce
Ƙwarai. Eh.
Wayyo Allah.
to ita in ta fito ma kuɗin motan ma da za ta gudo ta zo Kano ba ta da shi.
Wa iyazu billah.
Saboda haka duk ya hana ta kuɗin abin nan, kuma duka ake mata. Shi bayan dukan ma har in ya shiga ban ɗaki sai ya ce mata na gama, wallahi ita za ta je ta kama masa ruwa, wallahi tallahi ita za ta yi mishi tsarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi wai.
So bala'in ya bala'in kuma ta kasa fita daga gidan. To ba ta ma da kuɗin da za ta fito, wallahi sai da aka yi ta dabaru Allah ya raba su.
Subhanallah. To.
So kin ga
To da wa yake mai tsarkin kan ya aure ta?
A'a to.
to ai sun daɗe tare.
Huh.
Kawai mugunta ne.
Saboda haka ran da take gaya min da bakinta haka ne
Mm.
Musgunawa ne irin nashi.
kawai ina kallonta, ta ce wallahi anti Halima tsarki in iskancin shi ya tashi in ya gama sai ce mata wai ya gama, kuma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar wani ƙaramin
Hafsa,
wallahi ba ta yi ta ce a'a ba.
yaro.
Hafsa, ke kuma meye naki experience na wannan na cin zarafi?
Mm.
Mm.
To, ni dai ina gani kamar yadda kika faɗa ɗin, cin zarafi it comes in, yana zuwa a
Mm.
Different abin
Nau'i nau'i.
nau'i yawa, nau'i
daban-daban.
Mm.
daban-daban. Kin ga bayan shi zagi da duka da duk sauran abubuwan nan, shi ma kan shi ƙauracewa yana cikin cin zarafi.
Mm.
Dan ni akwai wanda na sani wanda
Gaskiya ne na mata da miji
Eh.
ta ce eh in dai har ana faɗa
ko?
Mm.
Eh.
to ba ma ta ganin mijin,
A'a.
Wayyo
sai ya bar mata gidan.
Gaba sai ya shiga gaba.
Wani sa'i ma ta yadda take gane cewa yana fushi
Ikon Allah.
ta yi laifi.
Mm.
shine in ta ji shiru-shiru bai dawo ba. Tunda eh to ta yi laifi kenan.
Ta yi laifi kenan. Ki ji tukunna.
Wayyo Allah na zo a daidaita.
Maimakon kin ga a zauna a tattauna, kin min
A fahimci juna.
Eh wallahi, eh Allah
kaza gashi kaza kaza, a samu maslaha. A'a kawai in dai har rai ya ɓaci an ɗan yi faɗa ɗin
Eh.
shi kenan.
nan da bai kai ya kawo ba, to shikenan
To kin ga wannan yana iya
Sai ya shiga gaba.
sai ya zama gaba.
jawowa abin da Anty Halima ta faɗa, ya hana ta cin abinci, ya sa ta
Eh.
Iya
depression.
Da su hana cefane,
kuɗin iyi tunda wani
Mm. Yana sa ki
za a hana ki kuɗin cefane, za a
abun ma bai kai ya kawo ba.
A da
hana
zama ba kya jin
kin
ki duk wani abin
daɗi.
san a lokacin iyayenmu wai in namiji yana fushi in kika kawo abinci sai ya ƙi ci.
da yake abin nan ɗinki.
To ba cikinsa ba.
Daman shi ne ya kike.
Ai har yanzu ana yi, har yanzu ana yi, har yanzu ana yi.
To ai cikin shi ni ana so a yi mun fushin abinci ma wallahi tallahi.
Sai can cikin dare sai ki dinga jin kwaram kwaram, ki ji plate na ƙara
Eh, ya fita yana lalubo abinci.
da cokula, ki rasa me ke faruwa.
Aisha.
Na'am. Wato ni ko ina son in ɗaura a inda kika buɗe shirin ki tun daga fari akan cewa shi kanshi tsokala yana iya jawowa cin zarafi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
To ƙwarai akwai nau'i na tsokana wanda ka iya jawo cin zarafi a faɗan kamar yadda wasu masana suka zauna suka yi duba.
Mm. Mm.
Sai suka tantance suka ce akwai nau'i guda biyu na tsokana wanda yana iya janyowa a ci zarafin ɗan adam.
Eh. Na tsokana. Mm. Mm.
Amma no mata wa cin zarafin ɗan adam kamar ka kashe sa ne ma entirely ka ci zarafinsa.
Mm.
To na farko sai suka ce akwai isassun tsokana, wanda wannan isassun tsokanan su ne waɗanda kotu ma tana amfani da shi.
Mm.
Wanda idan wannan wanda aka tsokana ɗin ya kai ga ransa ya hasala, irin kina mai kullun, kina mai kullun, kina mai kullun,
Na yau da gobe kuma sai Allah.
Mm.
to sai ya kai ga ya kashe wannan wanda yake tsokanan nashi. To idan an je kotu, kotu tana amfani da wannan shi isasshen tsokanan ta bawa wanda aka yi yawan tsokanan wani
Mm. Mm.
Wani
ɗan sassauci kaɗan.
Sassauci ko da an yi kisa ne.
eh ko da an
Ko da an yi
Yawwa,
yi
kisa haka ne.
Mm.
to a duba na farko da suka yi kenan. A duba na biyu kuma sai suka ce akwai wanda yake reasonable tsokana.
Mm. Eh.
Okay.
Wanda shi kuma irin zan duka miki habaice habaice ne, kamar in ce irin namiji ne mai yawan aurace aurace, sai in ce mai buhu buhu.
Eh.
Kin ga ai ina jefa maka.
Ah, irin dai ana jefa masa bakar magana.
To kin ga wannan kuma za ta iya kai ga yawwa, kin ga wannan kuma za ta iya kai ga mutum in ya gaji ya mare ka, ko ya
Za ta sosa rai amma ba za ta hasala ba. Eh, za ta sosa amma.
Mm, gaskiya.
ji ya tsane ka, ko kuma irin nau'i na wanda za ka riƙa nuna wa mutum ba ka son shi.
Eh. Ko ya mai da martani shi ma. Ƙwarai.
To shi kuma sai ya dinga retaliating in the sense that irin zai zama ba kwa shiri da sauransu.
Gaskiya. Mm, mm, mm.
Kin ga shi ma duk nau'i ne na tsokana a yanda suka shigo da shi.
Gaskiya, gaskiya.
Ƙwarai. Eh.
Mm.
To shi wannan na adequate ɗin yadda suka faɗa, ana amfani da shi a kotu ta yadda za a ba wa wanda ya wannan sassauci.
Eh.
To amma dai sai suka ce no matter what, ba a son duk wata nau'i na tsokana ya kai ga violence.
Eh.
To abin da kenan
Gaskiya.
Amma ke in kika duba wannan kuma a Nigeria, quite alright, a ƙasashen da suka ci gaba kamar America, na san suna amfani da wannan tsokana din
suka mm.
Eh.
wadda ita kanta kamar an yi kisa za a ba mutum hukuncin shekara 30.
Mm.
Idan akwai tsokana za a iya rage shi zuwa 15 ko shekara 10, a ce ai mijin ne ya tsokane ta ta
15, ƙwarai kuwa, sosai.
Yawwa,
Ta kashe shi.
kashe shi.
Eh.
yawwa.
Alal misali, ka zagi iyayen mace ka dake ta, ita kuma ta sungumi wani abu ta buga maka ya jawo kisa, sai a ce ai ta kashe mijinta.
Mm. Duka ma. Duka ma. Mm.
To wajen wannan kuma sai a ce ai shi kuma ya tsokane ta, ya hassala ta, ya tunzura ta ta wannan.
Mm. Haka. Ta yasa sosai.
To amma kin ga muka ɗauko case ɗin kamar Abdulmumin ɗin da Maryam da aka je kotu, ai kin ga ita hukuncin kisa aka bata.
Mm. Mhm. Haka.
Ba a yi la'akari da cewa ya hassala ta saboda an ce akwai case na yana neman wata mace wanda ta gano shine duk ya hassala ta.
Ko ya yi mata wani abu. Mm. Mhm. Haka.
So kin ga watakila mu a nan Afirka ko a Najeriya, watakila in an hasala mutum ya yi wani abu, watakila kotu ba sa la'akari da shi.
Mm.
Amma na san ƙasashen da suka ci gaba dai suna yi.
Haka. Ko kuma ba a ba da ko kuma ba a ba da cikakken hujjoji.
Yauwa, ba a ba da cikakken hujjoji.
Ƙwarai da gaske.
Eh, in an ba da hujjoji, tunda doka doka ce ai. Eh.
Kin san ai a kotu ko ma me, you have to prove it beyond reasonable doubt.
Mm.
Eh.
To maybe yawanci mu a nan ɗin ana samun ƙarancin samun wannan proof ɗin.
Yawanci ma abin da yake damun mu kenan.
Kuma ni ina ga fa al'ada ma yana playing wani
Mm.
Mm.
vital role a ciki.
Eh.
Sai ki ga ita mace an riga an nuna cewa ko ma menene, ai da baki ba, da haka bai faru ba.
Da ba a yi miki ba.
Komi ana ƙoƙarin a mai da laifin ya dinga dawowa kan mata.
Ƙwarai. Ƙwarai, ya zama al'ada, domin
Kan mace. Mm.
Ƙwarai.
na ga wata mata da aka lakkaɗa ma duka, aka sa hotunanta a Facebook, yawanci tambayar da mutane suka riƙa yi wai me ta mishi?
Mm.
Mhm.
A'a, to me za ta yi mishi ko me ta yi mishi?
Kin gane wai me ta mishi?
Ai bai yi warranting shine ai maganan provocation din, ko me mace za ta yi maka ko kuma ko me namiji zai, ai bai ma dace ya kai ga duka ba.
Mm, sosai. Haka ne.
Ƙwarai,
Ai akwai
Bai dace ba.
Anty Halima, wato saboda duba da wannan maudu'i namu cewa abu ne mai mahimmanci
sulhu. Eh.
Gaskiya ne.
Haka, gaskiya.
kuma ya shafi rayuwar mutane, domin abin da zai iya jawo kisa abu
Ƙwarai kuwa.
Sosai, babban abu.
ne babba.
Mm.
Don haka ne muka yi tattaki, masu kallon mu, muka gayyato ɗaya daga cikin ma'aikatan hukumar NAPTIP, wato hukumar nan wadda gwamnatin Najeriya ta ɗora wa nauyin kare haƙƙin mutanen da aka ci zarafinsu ta irin
Mm.
Gaskiya.
wannan nau'i na maudu'in da muke tattauna a yau.
Mm.
Daga baya za mu karɓi baƙuncin Malam Aliyu Abba Kalli, wanda ma'aikaci ne a hukumar NAPTIP.
Mm.
Jama'a, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allahu idan mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga takaitaccen lokaci. Bayan dawowar mu, muna matuƙar farin cikin karɓar baƙuncin Malam Abba Kalli daga NAPTIP. Malam Abba, muna maka sannu da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Malam, malam, barka da zuwa.
To barka da zuwa filin
To barka.
Teburin mata a yau yana miƙa gaisuwarsa, kuma muna maka murna da samun halartar wannan gayyata tamu.
yau. Maraba ba.
To
Kamar dai yadda ka ji, maudu'in da muke tattauna a kai yau abin da ya shafe ku ne.
Mm.
Abu ne na wai an ce wai abu namu maganin a kwaɓe mu.
Mm.
lallai kam.
Yau kawai abin da muke tattauna a kai shine shin hassala ko tunzura ko tsokana yakan iya jawowa a ci zarafin mace ko miji, a tunda mu dai abin da muka sani kawai zamantakewa ta aure, ba kamar ƙasashen Turai ko wasu daban ba wanda su za a iya zama tare babu auren, amma mu dai muna duba ne ga zamantakewa ta aure.
Mm. Gaskiya. Tura. Mm. Ta aure.
Shin tsokana hujja ce wadda za ta iya jawo a ci zarafin mace ko namijin kansa?
Mm.
Amma kafin ma ka shiga cikin maudu'in gadan-gadan, zai yi kyau idan za ka yi mana sharhi akan shi kanshi maganar cin zarafi ɗin a Najeriya, irin ya matsalar take ne.
Mhm. Gaskiya. Mm.
Ba shakka. To Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
A sunana Aliyu Abba Kalli, ina aiki da hukumar hana fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara a shiyar Kano. Kuma ni ne jami'i mai magana da yawun wannan hukuma.
Ah, da kyau.
Madalla.
A shi ta wannan matsala ta domestic violence, wato laifuffuka wanda suke mafi yawanci suke shafuwa a cikin gida.
Haka.
Za mu fara da dokoki.
To.
Akwai dokoki wanda ƙasa suka yi wanda za su ba da kariya ga mata da kuma maza, 'ya'ya, dangi da makwabta.
Yawwa.
Na farko, an kawo wannan hukuma ne domin ta kare mutuncin mata da ƙananan yara.
Haka ne. Haka.
Kuma an kawo ta ne a shekara ta 2003 a ƙarƙashin doka ta ƙasa, wanda shine ake ce ma Trafficking in Person Prohibition Enforcement and Administrative Act.
Haka. Haka ne. Haka.
Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai constitution na ƙasa wanda ya magana 'yanci. 'Yanci na mata, 'yanci na maza, 'yanci na ɗa, 'yanci na makwabci, wurin aiki da duk wasu 'yantuttuka dai na magana, na ilimi, na baka tarbiyya duka.
Gaskiya ne. Haka. Yana ciki.
Okay.
To wannan shine na biyu. Na uku, akwai doka wadda aka yi na Child's Right Act.
Act. Ƙwarai da gaske.
Saboda shi wannan violence against person, domestic violence, ba wai yana faruwa ba ne kawai tsakanin mace da namiji. A gida ma ana azabtar da yara.
Haka ne.
Ƙwarai.
Sosai kuwa, sosai.
To su ma an ba su wannan kariya.
Haka.
Na uku, sai sabuwar doka wadda majalisa ta ƙasa ta kafa,
Okay.
To.
wanda yanzu kuma ake ta roƙon jihohi su tabbatar da ita a jihohinsu.
Haka ne.
Child Rights Act kenan?
A'a, Violence Against Person Prohibition Act.
Okay.
Ita ce
Okay. By
Oho.
VAP law.
Da VAP law ɗin nan, ai kamar an
against persons. Okay.
VAP law.
ɗan fara abin nan ɗinta a Kano.
Ƙwarai da gaske, ana nan an yi nisa, muna ɗaya daga
An yi nisa.
Eh.
cikin wanda suke ta fafutuka a tabbatar da ita a Kano.
Haka. Haka.
Saboda in an tabbatar, hukunce-hukuncen an yi gyare-gyare akan duka tsahin wa'annan dokoki wanda aka yi.
Haka.
Hukunci ya ƙara tsaurara, akwai abubuwa da dama wanda suke faruwa wanda ba a sa su ba a kundin tsari na mulki da na ƙasa, duk an ƙara gyaggyara su an sa su cikin wannan doka.
Gaskiya. Haka ne.
Kamar jihar Jigawa, jihar Bauchi, jihar Kaduna duk sun yi fasin wannan doka.
Gaskiya, gaskiya.
To a yanzu muna nan da mu da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙarƙashin ɗaukan nauyi na Canadian government.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu, civil society ne.
Okay.
Eh, gwamnatin Canada.
Canada.
Tare da wata ƙungiya wadda ake ce ma Connected Development, wanda wani ɗan Kano ne na Hamza shi ke ta fafutuka. To mun yi abin da ake ce ma policy advocacy, saboda idan ba a yi wannan dokar ba, wannan matsalai za ta ci gaba. Kuma mutane za su ci gaba da cin zarafin matansu da 'ya'ya su tahi kuma hannu biyu babu abin da zai masu abin.
Gaskiya. Sosai. Ƙwarai da
To
Ƙwarai kuwa.
gaske, ƙwarai.
mun san cewa mun samu mai girma gwamna, mun je wurin deputy gwamna, mun je wurin speaker, mun je wurin mai martaba sarkin Kano da duk masu ruwa da tsaki da shi attorney general ma na jiha.
Haka.
To kuma wannan magana ina tabbatar muku ta yi nisa. A ko da yaushe za a iya tabbatar da wannan doka a Kano.
A ta yi nisa. Haka.
To ɓangaren dokoki kenan. Ɓangare kuma zahiri na wannan matsaloli ana kawo rahoton su a wurinmu.
Okay.
Watakon shi wannan domestic violence gida biyu ya kasu.
Okay.
Akwai abin da ya shahi magana, akwai zahiranci.
Ƙwarai.
Haka.
Mafi yawanci kamar maganar maudu'inmu na yau tun da aka yi maganar tunzurawa.
Ƙwarai.
Haka.
To bari mu mai da hankali akan magana.
Akan tunzurawa ba?
Mafi yawanci za ki ga akwai kusan in ce matsaloli na rashin ilimi da wayewa,
Eh.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
wanda mafi yawanci su ne ke kawo wannan matsala. Duk kes ɗin da za a kawo mamu na rabuwar aure ko duka ko kisa, za ki ga ma in kika duba laihin causes ɗin duka in muka gudanar da bincike, bai kamata ma a rabu da auren ba.
Haka.
Wato
Bai kamata kuma a yi duka ba.
Bai ka dukan ai ba ma bai dukan ma bai ma taso ba.
wato causes
Haka ne.
wato causes ne tunzura kenan.
Rashin fahimta da rashin ilimi yawwa wurin tunzurawai, saboda shi ne ya kamata mu ba muhimmanci a yau.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, gaskiya.
Za ki ga cewa miji ana developing abin da ake ce ma zargi.
Eh, ƙwarai.
Kuma wannan wayoyi suna ɗaya daga cikin causes wanda suke kawo wannan matsala.
To fa.
Haka ne.
Duk yadda za a ɗauki waya mai gida yana magana da wata, ko da alal misali a ce abokiyar aiki ce ko kuma abokiyar kasuwanci ga 'yan kasuwa ko kuma dai haka dai abubuwa na rayuwa, to za ki ga dangantaka ta fara ɓaci tsakanin mata da miji.
Gaskiya.
Wannan shine na ɗaya. Na biyu,
Wato buɗe waya yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tunzura matsala da kenan.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wani za ki ga ma ma'aikacin gwamnati ne, kila a ofishin shi a report report ɗin shi suna cikin wayan nan.
Eh.
Ɗan misunderstanding kaɗan sai ta ɗauki wayan nan ta fasa.
Okay.
Duk wani record nashi na gwamnati ya rasa shi.
Eh.
Kuma wannan abun yana iya zama mai threat a wurin aikin shi.
For working, yes.
To da an yi wannan abun ya faru, to sai ki ga wani abu zai biyo baya wanda zai zamanto kuma ya zamanto babban magana. Ɗaya kenan. Na biyu sai kuma nau'i na zarafi na cin mutunci. Tunda wani bai jin kunya sai ga ya kalli matar shi ya zagi mahaifanta akan wani ɗan abu, kila ya kawo cefa ne, ko kuma ya zo ya iske ba a shara gida ba, ko bai iske abinci ba, ko abubuwa da dama.
Sai a shari'a, sai a shar.
Sai a shari'a. Wani kuma ma bai jin kunya ma ya cin zarafi wanda ya muni, ya nube ya kalli kamar iyalin shi ya ce mahaukaciyar banza ko kuma mai bin maza, ko duka wannan abubuwan suna faruwa,
Mm.
Subhanallah.
duka ofis ɗin mu ana kawowa.
Mm.
Okay.
Wanda duk wannan maganganun bai kamata a ce ka yi su ba ga iyalinka.
Mm. Ƙwarai.
Gaskiya.
Kuma mutane suna yi cikin hushi kuma a gaban 'ya'yansu.
Ƙwarai.
Shi ne ma illa.
Wani ma bai jin kunya ko ƙawan matar shi ke gidan ya faɗi irin wa'annan maganganun.
Illar abin ma kenan.
Mm, sosai.
Mm.
To wa'annan su ne nau'i na abubuwa. Wasu kuma za ki ga ɗan misunderstanding ne. Haihuwa za a yi a gida, za ki ga dangin miji sun tilasta mai sama wannan ɗiyar tashi sunan mahaifiyarta.
Mm. Mm. Eh.
Ita kuma mata daga can ita ma za ki ga an tunzura ta, an ce a'a, ke ma ki yi ƙoƙari a sa ko yawwa ɗan
A sa naki.
A
Eh.
abubuwa simple issue nake maku magana.
gigita ta.
Sai a gigita, sai ki
Ƙananan abu.
Simple sai a ƙi Allah kuma an yi.
ga kamun ai ma sunan yaron, wallahi in ba a sannu ba sai auren ya rabu.
Ƙwarai.
Ƙwarai. Tun daga suna.
Just very simple abu, suna wanda just within 1 or 2 minutes kun yi reconciling
Wallahi.
To
Mm.
da tsakaninka da matarka.
ai shi an san ma wa yake da haƙƙin ya ba da suna. Miji ne.
To ai yanzu abubuwan duk an kau da batun magana ta shari'a, an kau da
To kin ga an kau
Amma kuma Anty
batun
wallahi duk an kai.
Halima, macen ma ana iya bata dama ai.
magana ta addini, kawai shan zuciya mutane.
Shi yake da haƙƙi.
Thank you very much.
Okay.
Saboda duk irin haka, to duk
Sai dai ya ga dama ya bata dama ko?
Okay.
Mm.
irin wa'annan abubuwan zaki ga sai su zo. Sai
Mm.
Mm.
kuma kamar irin issue na abandonment.
Ok, na yara.
Yawwa, wato kan ita wannan BAP law duk ta yi covering wa'annan abubuwa.
Mm.
Don
Eh, na
Mm.
yanzu mai gida ma idan ya kaurace ma iyali,
Mm.
Mm.
wato kan shekara 3 zai kuma sai ma ya biya 200,000 a gidan jarin.
Mm.
Masha Allahu.
Haka in ya ki ɗaukar nauyin 'ya'yan shi.
magana ki Hafsa.
Mm.
A baki ba?
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Da haka
Amma a aikace ana ba su hukuncin kuwa?
shine na ce ai wannan
Ai yanzu babu ɗin shi ake ta
Okay, wai
BAP law ɗin duk ita ta
yi ai.
za a zartar yake faɗa.
covering wa'annan abubuwan.
To yanzu rashin dokokin ne yasa mazan suke yi suke sha.
To gaskiya ne, saboda ko an kawo irin wa'annan abubuwan ko an je
Eh.
Ba doka.
kotu
Dan ni gaskiya
Ba doka.
babu doka.
na ga cases duk kusan.
Shi kuma alkali in kun gurfanin mai da mai laifi zai duba ya ga to a wane
Mm.
Sashe.
sashe zai caji wannan mutumin.
Ƙwarai.
Mm.
Sai a ga zo babu.
A zo babu.
Sai a zo babu.
Eh, shi ne.
Abinda kawai zai maybe za a caje shi sai in ya kai ga jikin mace. Kin ga a aikace kenan.
Mm.
Ko ya yi
Eh, haka.
A aikace.
duka ga jini, ga wasu alamomi sun bayyana cewa lalle ya daki matar shi, to wannan ne kuma kin ga dole sai a je
Mm.
Mm.
saboda ga evidence.
Gaskiya.
Duka irin waɗannan abubuwan.
Mm.
Wasu ma za ki ga simple biyan buƙata ma na tsakanin.
To, Malam Abba, gashi tattaunawa ta fara zafi, kana ta ba mu haske muna fahimtar wannan matsala,
Mata da miji.
Gaskiya.
amma lokaci ya yi kira. Jama'a masu kallon mu, za mu ɗauki ɗan hutun takaitaccen lokaci, insha Allahu za mu dawo kuma za mu ci gaba ɗorawa a inda muka tsaya. Jama'a barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi, Malam Abba, kana ɗan sharhi akan irin dokokin da aka kafa kuma da irin nau'o'i na cin zarafi.
Mm.
Kafin mu fara tambayoyi, muna so ka ɗan ƙara mana haske akan shin wai menene ma illar wannan cin zarafin da muke magana ga al'umma.
To illolin suna zuwa ta fuska daban-daban. Akwai wanda suke shafar family, akwai wanda suke shafar ainihin al'umma.
Mm.
Akwai case wanda aka kawo shekarar da ta gabata a ofis ɗinmu.
Mm.
Mm.
Wani bawan Allah ne ya rabu da matar shi ya sake aure.
Mm.
Wadda ta aura ta zo akwai babban ɗa a gidan. Sun yi shekara 11 ba haihuwa.
Mhm.
A'a.
To sai take ta ƙoƙarin yaron da ta iske ta ga shi ma ta ɗauki rayuwar shi.
Inna lillahi wa inna.
Maƙwabta suka kawo mu report tana rihe shi a cikin ɗaki in mijin ya yi tafiya yakan yi sati wani lokaci baya nan.
Wayyo Allah na.
A nan zai fitsari ya kashi, nan za ta tura mashi abinci.
Za ta haukata shi.
Subhanallah.
Aka kawo mu report, muka je muka taho da ita, muka invite mijin, muka yi counseling ɗinsu, muka bata warning suka koma.
Mm.
Na biyu bayan wata 3 aka ƙara kawo mu case ta daddake shi, yaron duk ya ji ci jini haka.
Wayyo Allah.
A ɗakin shi duk mun je mun duba katifa ga su nan duk ta daddake shi. Muka je muka taho da yaron, muka nema mai, muka kai shi asibiti shelter ɗinmu, muka ƙi ma bata, muka sake inviting uban, muka damƙa mashi, muka bata wannan na ƙarshe.
A'a gaskiya.
Wallahi Ba a ƙara wata 3 ba sai dai aka kawo mu rahoto, aka ce mu zo mu ɗauki gawan wannan yaron.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inna
Wanda yana nuna laifin ku ne ai wannan kuma har sau uku
Kuma abin da
lillahi wa inna
kamar
zai tada maki
ilaihi
masu neman
hankali,
raji'un.
Abin da
abu sai ya
abin
nake son
faru.
da zai tada
faɗa kenan,
A'a.
hankali,
gaskiya ni ma ban ji daɗi ba
Eh,
abin da zai tada hankali shine
wallahi. Ban ji daɗin labarin nan ba malam.
Haba, so uku.
Ko kaɗan.
muka zo da muka je muna first investigation report,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ta rurrufe gidan ta gudu.
Kuma yaron na ciki.
Yaran na ciki. Ta je ta suka yi covering up, inda za ki san cewa cases ɗin nan mutane da not ready ba, shi bai ma yi reporting ba.
Uban ɗan.
Eh, muka zo muka muna da wayar shi, muka buga mai kada a sake a binne yaron nan sai mun gama binciken mu. Kawai suka je, ashe fitar da ta yi kamun a zo ta ɗauki yaron gawai, ta zo da mota an ɗauke shi, an raba shi da wurin, an je can wani wuri daban an je an binne shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka ta yi further investigation, mutanen da suka raka gawo wannan yaron har aka binne shi jini ke fita a kan shi.
Ta fasa masa kai.
Kuka mai fita mai a kai.
Ta fasa mai kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga irin matsalolin da ke faruwa. Sannan kuma shi wannan cin zarafi in ya dawo,
To malam, wai abin da yasa kuka yi ta mai da yaron, ba wata doka da ta ba da hukuncin ku ɗauke ɗan daga hannunta ne?
watakon abin da za haka ai shine last process wanda muka yi.
Shine.
Mun yi long time muka ɗauke shi, muka raba su da ita, muka maido shi, ya zo ya tafi leading, yana tunanin future ɗin makarantar shi kaza kaza.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi uban.
Wani makaranta yaron da ake kulle shi ya sati.
Saboda mu kanmu in kuka duba, a'a, ai sai in baya nan. Shi yana ban mata kuɗin makaranta, hi a Zoom da yaro na zuwa makaranta, yaro na
Kai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
komi da komi, duk muka bashi wannan abubuwa.
Wato
Kin gani? To dai irin waɗannan cases ɗin. Sannan kuma za ki ga wasu yanzu ma abin da ya fi yawa kuma.
Ina uwar ƴar ɗan ne?
Ta riga ta rasu.
Inna lillahi wa inna.
Tunda dole kin ga wannan case ɗin ya zama homicide.
wato yawanci fa dama wasu matan tunda ba taɓa haihuwa suka yi ba, ba
Sosai.
Homicide ne
Dole
su san
sosai.
sai dai muka tura ma hukumar 'yan sanda.
darajar ba san
To
Eh.
darajar ɗa ba.
kuma yanzu babban matsalar da ke damun mu a cikin garin Kano yanzu haka, wannan safiyar na baro wannan case a office ɗin.
Shine.
Wato abuse tsakanin family.
Eh. Ba ma mata da miji ba.
Sosai.
Ba ina yanzu ma ya wuce wannan.
A cikin gidan, eh.
Duk lokacin da wani zai rabu aure yana da yara mata manya, to kuma za ki ga cewa ko ƙanan matai ko wani relation, kuma sai ki ga ana samun wasu abuses
Eh.
Ƙwarai,
Ƙwarai.
Eh, sosai.
ƙwarai wannan
Kamar
a wannan family
magana.
wannan ƙanin mijin na Aminu Kano Hospital da ya je
ɗin.
Haka ne.
ya yanka, ya yanki matar
Ya yanka ta, haka ne.
Malam, wannan labarin a nan garin a Kano ya faru?
wansa.
A Tarauni, ba ma wai Kano ba, nan Tarauni, close to our office. Saboda yaron sai da muka ɗora shi on close monitoring. To duk irin waɗannan abubuwan ga sunan suna faruwa, domestic violence, wanda the worst part of it ba ma a reporting ɗinsu.
Tunda ta rantse dai sai ta kashe shi. Eh, ba a reporting.
Gaskiya ni ban ga amfanin da gwamnati za ta kafa hukuma kuma bata bata dokokin da za ta aikata
It's unreported. 95% na domestic violence wanda ke faruwa ba a reporting.
Gaskiya.
Aiki ba gaskiya.
abin da ya me amfanin hukumar NAPTIP ɗin?
Ba a bibiya yawanci.
A no, kamar wato hajiya, abin da za mu fahimta.
Tunda an kafa hukuma kuma amma ba ku da power ɗin. I mean, once ta yi abuse one time, ta kusa kashe yaro, kun
Ko
Gaskiya wannan
mayar mata
a cikin ku wani
signal ne.
da shi, ta kuma na biyu kun mayar mata da shi, ina hukuma take a nan?
zai ɗauke yaron.
Ina hukuma?
Wato akwai stages wanda muke bi na counseling in ya shafi family.
Haba.
Inda kama a ce wannan case din is out of family, to ranan ma za mu iya zuwa kotu. Wato kullum doka abin da take magana, ana duba stages na raba yaro da iyaye.
Kai.
Ai ba uwarsa ba ce
Akwai dai
Ai ba
ba malam.
sakaci gaskiya, akwai
uwarsa ba ce.
A
Kuma uba ba
sakaci, akwai
lokacin ai is a step mom,
koyaushe yake da ba.
sakaci.
is a step mom, dole ka duba yaron uwar shi ta rasu.
Kai.
In aka ɗauke shi daga wannan family ɗin, wato za ki ga cewa inda zai je condition ɗin sai ya zama worst, saboda mun yi irin wa'annan fostering na yara da yawa, muna da cases.
Ku ku riƙe su man, a ba ku santa ku riƙe su.
To akwai kuma some wato muna aiki da doka, duk yaron da zai zanna wurin mu bai wuce sati 6, saboda mu kanmu muna kan doka.
Doka shine fa.
Idan muka wuce yau muka yi sati 6 da kwana 1, uban yaron nan zai iya kai mu kotu.
A sa yaron for adoption. A Turai yadda suke ƙwace ɗan ake.
Thank you, duk muna yi.
Ya za ka kusa kashe ɗa ba a
Exactly.
Gaskiya.
ƙwace shi ba, a maiwa da uwa kuma ta daɗa kashe shi, a binne shi kawai, shikenan rayuwa ta ci gaba.
Gaskiya.
Wallahi to saboda kin ga akwai mu kanmu muna
Saboda Allah.
Ba zai yiwu ba.
da wasu iyaka na dokokinmu.
Kaga yanzu an barta tana rayuwarta.
Ba kowace doka ba ce muke da hurumi akan yaro.
Exactly.
Kin ga wannan sai dai muka tattara report muka tura ma hukumar 'yan sanda, saboda ya fi ƙarfin kuma aikin mu na NAPTIP, saboda dukkan mu cikin cases ɗin kundin tsarin mulki ba kisa ma baya ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The highest punishment ma wanda za mu iya ba da shine life imprisonment. To amma su kin ga zai can go to extent wanda na san har yanzu case ɗin suna kotu.
A sosai.
Kuma na tabbata har ga Allah insha Allah tunda akwai evidences za a yi
Kuma na san hukumar 'yan sanda ta Kano ba
To,
prosecuting that.
za su bar maganan ba.
Anta Aisha, Anta Halima, ku ɗan tambayi naku wannan ɗin sai mu ɗaura a nan don.
Malam da Allah.
To ni tambaya ta shine, tunda mun dai dan mun dan faɗa menene ike janyo, ka dai ma magana su ike janyo wannan tunzurawan.
Kamar abin da nake so in dora kai da kai maganan na waya da aka fasa, ka ce duk file ɗin office yana ciki. Wannan ai ba shi ba wata hujja ya ce ya ajiye, yawwa, ya ajiye file na gwamnati a cikin waya shi, ai confidential abu ne ma, bai kamata a ce yana waya ba.
Ba hujja ba ce.
Shi ma yayi nasa laifin kenan.
To in ma an fasa wayan, ba na goyon bayan fasa waya din da aka yi, amma wai dalilin da ya bayar din cewan duk file na gwamnati, wato wasu mahimman abubuwa ne a cikin waya da ta fashe, ni ban gan shi a hujja ba.
Haka ne.
Bai ma cikin hujja ba, it's not an excuse.
Bai cikin hujja. To yanzu kaman case ɗin wannan yaron da aka yi, idan kuka samu wani case ɗin makamancin wannan, za a daɗa yin yadda aka yi na wannan yaron?
Ina, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba, saboda yanzu muna ta ƙoƙari, kin ga kun san da yanayin funding yadda yake kowane ma'aikata.
Yawwa. Haka. Haka.
Mai shelter mu guda ɗaya ce a garin nan, kuma yaran da take ɗauka da wuya zai wuce yaro 100 zuwa 80.
Shi kuma sati 6.
To sai kuma sati 6, saboda ai abin da ake tunani in ya wuce sati 6 ka tsaida mai system na karatu, kuma abin da ake so mai avoiding kenan.
Haka ne. Haka ne.
Duk yaron da za a zo dai ka aje shi dai dan sati ɗaya, sati 2, aka yi counseling ɗin shi, in bai lafiya muna da nurses, muna da doctors, duka wanda ke kula da yaran su. To amma yanzu mun ƙara samun donation na shelter guda biyu daga Kano State Government wanda za mu iya accommodating a lot of yara
Dama. Alhamdulillah.
Yara.
haka da sauransu, saboda gaskiya causes ɗin duk wa'annan abubuwan sake-saken aure ne.
To ba za ku iya ba ku da hurumin da za ku ba da yaran for adoption?
Muna da hurumi. To ai some people are not ready, honestly. Akwai yaran da muka yi, some they are successful. Yanzu muna da yara 'yan mata har guda biyu wanda suna biyu ke level 4, kuma duk adopting ɗinsu ake.
Allah sarki.
Ɗaya ma forcing ɗinta ake sai ta almajirci.
Amma kuna aiki da kuna aiki da makafofin
Amma yau ga ta, she is proud a family ɗin.
Eh, ta je ta
watsa
She is a
abin.
labarai?
potential graduate.
Da kyau,
Eh.
Kin gane? To duk wa'annan abubuwan muna yi.
alhamdulillah, eh.
So problem ɗin wasu kuma abin da muke tsoro, su kansu tarbiyyar su da ya in question.
A dama.
Wasu iyayen.
Za ki ga cewa yes, of course, za ki je ki kai yarinya, za ki ga abubuwan da bata sani ba ma.
Gaskiya. Gaskiya.
In kika kai ta wannan gidan kuma sai a daɗa exposing ɗinta.
Haka ne.
Sai ki ga ana neman ma yarinya samari, saboda maybe beneficiary ne ita wannan macen, saboda mafi yawancin inda muke kai adoption haka, za ki ga cewa irin an elderly woman, half elderly, maybe 50
Da wannan. Ayya.
Abin da yawa.
55, wanda dai ba a tsoho ba sosai haka, da ɗan ƙarfi, kuma za ki ga kila yaranta maza ma duk ba su garin.
A a a a. Eh.
Kin gane? Tana ɗan neman wadda dai za ta ɗan zanna da ita, ta ɗan ba ta
Haka. Eh.
Hafsa, kina da tambaya ne?
reasonable care irin wannan.
Ni dai gaskiya a ganina, a nawa tunanin, duk abin da ke jawo wannan ba komai ba ne illa laifin gwamnati da ba sa establishing, babu tsatsauran hukunci akan duk waɗanda suke yin duk irin wannan abin. Kin kaga malam, nan garin Kano kullum ba su da ikirari su cewa ai su shari'a state ko kuma a'a gari ne na musulmai. To ai tun farko ma addinin musulunci ma karan kanshi akwai dokoki da hujjojin da ya bayar na yadda za a yi tarbiyyantar da yaro idan har an samu rabuwan aure.
Exactly. Zahiri.
Hafsa, mun ji tambayar ki kafin sannan.
Ai ban ma gama tambayan na ba.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Hafsa, kina tambaya kafin a tafi?
Yawwa.
Gaskiya ne.
Tambayan da nake so bari ɗan taƙaice shi.
Eh, a takaita ta.
Yawwa. So nake in yi tambaya malam akan cewa yanda garin Kano kullum suke ikirarin cewa su shari'a state ne, gari ne na musulmai, na addini. To tun kafin ma a kai ma ga dokokin ƙasa, ai akwai dokokin shi wannan addini ɗin da muke
Musulunci ba.
Zahiri.
alfahari da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
To kuma a cikin dokokin akwai mafita wanda ya kamata a ce yanzu shi a case ɗin wannan yaron inda an bi ma, duk da dai lokacin shi ne yayi, amma da abu bai kai har ga haka ba.
Ƙwarai.
Preventive measures.
To ina malamai da kullum suke wa'azi?
Yawwa, preventive gaskiya.
Preventive measures, exactly.
Eh.
Ina malamai da kullum suke wa'azi suna magana akan ga yanda ya kamata a yi tarbiyya, ga yanda bai kamata a yi tarbiyya ba? Idan irin wannan abubuwan ya faru, me yasa ba a fitowa a yi condemn shi, ko kuma ba a samun support ne na cewa kamar irin ba sa ba da haɗin gwiwa cewa irin su ga cewa duk waɗanda suke irin wannan abin an hukunta su?
Gaskiya ne, a watkan matsaloli ne da dama iri-iri. Kin ga dai wa'annan dokokin a gaskiya da kamar a ce shi wannan Child Rights Act a shekara 15 da ya wuce a garin nan, gaskiya da ya rage abubuwa da yawa.
Wallahi.
Saboda shi in kika duba dokoki ko na ƙasa, shi constitution na Nigeria na 1999, abin na federal constitution, yau in kika duba daga 1999 zuwa yau, a shekara na
As amended ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
ya kai 20.
To kuma sai ki duba, akwai mu kamar mu da yake muna gudanar da bincike, sai muke bincike kamar security risk analysis da kuma vulnerability assessment. Kin ga yanzu akwai laifuffuka wanda suka fito wanda ba ma su cikin constitution namu.
To.
Of course, imagine the new crime.
Canjin rayuwa.
Irin su cyber crime, duk irin wannan abubuwan is a modern crime wanda shi yasa zaki ga cewa
Gaskiya, imagine, sosai. Ba sa ciki. Kwarai da gaske.
Wanda da babu su.
kullum dokokin cikin review suke. Duk kundin tsarin mulki wanda za ku kwana na wata hukuma, dole sai kaga wata nakasu, saboda kullum wani abu ke emerging crime.
Eh, ƙwarai. Eh, gaskiya. Sababbi.
Da arewacin Najeriya ba mu san kidnapping ba.
Wallahi.
Haka ne.
Kidnapping for ransom ba mu sani ba da.
Eh, ba mu sani ba gaskiya.
Sai dai mu ji labari a Europe, kai ta gani a CNN da sauransu.
Wallahi. Ko a kudu ma, amma yanzu ina nan,
To amma yanzu kin ga is order of the day. Akwai hanyoyin da in ka bi su kawai sai dai kai salata annabi ka bar mu Allah rayuwarka, ba ka da wani abin da zaka yi at any time.
Babu.
Ni mutumin Katsina ne.
Gaskiya ne.
Akwai local governments ɗin da ba su shigo yanzu a Katsina.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
I'm telling you, I'm not indicting my state, but it's the reality.
Gaskiya. A ai gaskiya ce, eh, gaskiya ce, eh.
It's reality. Ka gane haka yanzu ga hanya Abuja ta yi linking the entire north, amma yau duk wanda zai hau mota in ba train ya hau ba ko kuma jirgin sama ka hau, zuciyarka na bugawa haka shiga garin
Wallahi. Sosai. To ai train ɗin ma yanzu ba shi da tabbas shi ma.
Shi ma
Shi ma ba shi da
Abuja.
ba tabbas.
tabbas.
You know, so akwai emerging crime wanda they are contemporary.
Jirgin saman ne kawai. Su kuma jiragen ba su da kyau.
Wasu dokoki an yi su baya.
So kamar ita, kamar yadda Hafsa ta tambaye ka, ita NAPTIP kawai wato tana amfani da doka ne na ƙasa, babu ruwanta da shari'a?
A babu, gaskiya babu.
Eh, Hisba kamar ita take shari'a ko kuma
Okay.
Not even, ah no, akwai shari'a court. Mu kin ga a tsarin mu ma
Eh,
Su za su tura ne ko?
ba mu ma iya kai case ma a shari'a, dole sai Federal High Court.
eh,
Wato duk yadda irin case ya zama very local, abin da ya shafi kamar gado ko kuma rigima tsakanin iyali haka, sai dai mai settling, mai transfer case a police, saboda suke da hurumi su je customary court, su za su iya zuwa har ƙasa.
Okay. Aha, su za su kai.
Amma ita kundin tsari na mulki ta Federal High Court kawai, abin da ya sama.
Eh, haka.
To shi yasa in ba fahimta aka ba, sai ki ga kuna ta samun zarge-zarge wurin masu kawo case da
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya ne, mutane su ga kuna da interest.
beli. Kin ga mu da yake kaga kamar wurin mu dillahin da kai, tunda babu kisa ma cikin al'amarin mu, is bailable case.
Haka. Eh, haka.
Bai wuce a ɗauki yara ba ka kawo su a aikatau, ko kuma kai yunkurin fita da su waje, ko kuma ɗan mayano azabtarwa haka.
Okay. Eh, ƙwarai. Eh, sosai. Haka.
To kin ga duk wannan bailable case ne. To wani lokacin
To malam, ni tambaya ta
Bashi ya ƙarasa, Aisha.
Aisha tana da nata
Eh, dan
ni tambaya
tambaya.
Allah ya ƙarasa, da an bashi ya ƙarasa.
ta shine a wannan violence ɗin ina raguwa yake yi ne a nahiyar mu ta nan, ko kuma dai kullum kuna ƙara samun?
Eh. Haba.
Gaskiya karuwa ke, saboda duk abin da, thank you very much, Duk abubuwan da muke muna amfani da data.
To me yake kawo ƙaruwar shi? Mm.
Wato case nawa muka samu 2021, nawa ya shigo 2022, ko haka muke. Kin ga a wannan shekarai tun da aka yi ofis ɗin nan namu aka buɗe shekara ta 2005 zuwa yau, kin ga shekara 17 da watanni, ba mu taɓa samun yawan yara ba wanda muka ceto akan wannan issue na domestic violence irin wannan shekarai. Yara sun tafi 1,000 ba fa, a wadda ta wuce
Shekarar nan da bai yi nisa ba ma.
Wacce ta wuce
2021 1,000.
A cikin yaran kuna lissafa wanda ba ku ceto ba, kamar wanda ya mutu ɗin nan, shi wani yaron kuna?
A wannan kin ga ai shi record muke da shi, amma mun yi transfer din case din a
Eh.
zuwa 'yan sanda.
police. Yanzu police su za su sa shi a cikin cases na homicide.
Ya kamata a wajen data ɗin naku ku riƙa including yaran da kuka ceto da wanda ba ku ceto
Gaskiya ne.
Wato hajji, akwai abin da muke ce ma sexual assault register, muna da ita.
ba. Eh.
Okay.
Duk wani wanda ya zo ya shigo wurin mu aka kawo korafi kan ya daki matar shi ko kuma issue na cin zarafi, duka muna da rajista wanda muke da su, kowane da category na cases ɗin shi, in abin da ya shafi duka ne, in abin da ya shafi cin zarafi ne, kowane haka, international trafficking, duk kowane muna da data da rajista na wa'annan abubuwa.
Mun gane.
So amma kuma idan alal misali aka ci zarafin mace, aka dake ta ko aka ji mata ciwo, ku ba ku da hurumin wannan kenan ko kuna da?
A wannan muna da hurumi. Ai is physical violence.
Ok, kuna da shi ko?
Shine ake bayani
Ok.
Eh, wannan kin ga duk wannan muna da hurumi wannan.
akan me yasa ma me yasa ma rate ɗin yake hauhawa.
Eh, to amma yawanci ka san abin da yasa na tambaye ka ko kuna aiki da makafofin watsa labarai masu harkar sadarwa, domin kaga kama akwai matsaloli wanda ku kuna cikin su, ana
Ni ma abin da nake so in tambaye shi.
Haka.
kawo muku abubuwa da sun sha kanku, wani ma ba ku da dokar yadda za ku hukunta mutum, sai dai ku gan shi ku ƙyale, saboda har yanzu wannan vibe law din ba a wannan
Ko mai transfer.
Har yanzu.
ba, ko ku miƙa a 'yan sanda.
Haka.
To amma ni a gani na, alal misali kamar yaran nan da kuke cewa daga sati 6 dole ku miƙa su ga hannun iyayensu ko da za su shiga cikin haɗari, kun yi iya naku.
Ƙwarai.
To amma wataƙila kuma akwai wasu iyalan da za su so su ceci yaran nan amma ba su san da yaran ba.
Inda ba amfani
Wataƙila kuna amfani da makafofi na watsa labarai su riƙa sanarwa cewa akwai yaro kaza mai kaza, ana neman wanda zai ceci rayuwar yaron, yana
Eh, ba shakka.
Haka ne.
cikin haɗari kaza. Wataƙila a samu wanda su za su ɗauki wannan
Ƙwarai.
Suke abin nan.
nauyin.
Eh, bari in ba da tabbaci ga mutane don su samu natsuwa.
Eh.
Yawwa.
Wato wannan sati 6 ba wai an gama ba ne.
Oh.
Akwai a gwamnatin jihar Kano Suna da children's home wanda shi bai da limit.
Remand home, eh.
Ko yanzu haka muna da, yanzu haka yaran nan tara, yaran nan tara wanda aka yi yunkurin ɗauka wanda aka ceto su.
Na Nasarawa ko? Na Nasarawa ko?
Yawwa, eh.
Eh.
Kin ga sun zo wurin mu bacci an gama case ɗin su, abin da ma ake so ma a yi integrating ɗinsu da iyayensu. Saboda akwai yaro ɗaya in ya kalli baban shi ma zubar da miyau yake ko kuma ya kau da kai.
Kai.
Mahaifin shi. Uwa kawai yake dan iya hugging, ya abun nan.
A'a, to akwai abu. Eh.
Saboda ya je an canza mai aƙida, an canza mai tunani, ya rabu da uwar, ya shiga wata harka kuma daban. Saboda an ɗauke shi yana da shekara 5.
Mm.
Kuma yaron in kika ji case ɗin shi is very sympathetic.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki.
Yaron is extremely brilliant. Ko lokacin da aka ɗauke shi yana shekara 5 yana da kusan hadda ta wajen izu 16 ko 17.
A a a a a wai eh
Mm.
Shi ko cikin yaran ma da aka saida shi ya yi kowa tsada.
lalle.
Sarki.
To.
I hope you get it. Saboda sun an ga wannan is a
Eh, sosai sosai.
Kamar cinikin bayi?
potential.
Potential.
Eh, to ai is a slave trade. Human trafficking is a slave trade.
Human trafficking
Hajiya, wannan ba mai magana, muna magana domestic violence ne. In na shigo fagen yanzu haka muna da yara 61.
Eh, ba mu ma zo ga trafficking.
Da aka samu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
61 wanda muka intercepting a Kwangwalam. Za a tafi da su Libya, za a shiga da su ƙasar Spain, kuma wallahi hajiya duk karuwanci za su.
Eh, ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna
Kuma 50
Mata ƙwarai.
ilaihi raji'un.
ko 60% sun san cewa ga abin da za su yi.
To,
Ki duba level na poverty a Najeriya. Kama ke ɗiya mace ma pride ɗinki fa, pride ɗinki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Malam Abba,
wannan privacy.
inna ilaihi raji'un.
bari in muka dawo sai mu ƙarasa.
Okay.
Jama'a masu kallon mu, za mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, insha Allahu in mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam Abba, wannan shine karo na ƙarshe a cikin wannan shiri. Za mu ɗan baka lokaci ka ƙarasa bayanin da kake yi, don sai kuma mu zagaya kan teburin mata a yau kowa ta ba da shawararta akan wannan babban matsala da muke fuskanta.
To duk da dai muna maudu'i na magana domestic violence a laifuffuka wanda suke shahuwa cikin gida, dole mu ɗan yi magana shi ma fataucin bil'adama.
Mm.
Saboda mafi yawanci za ki ga cewa talauci yana sa iyaye da rashin ilimi suna sadaukar da 'ya'yansu, ana kawo su binni, ana cin zarafinsu.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Yanzu a wurinmu yara da yawa mun same su a gidajen da suke aiki suna ɗauke da cikunna. Wasu sun ɗauki cutar nan mai karya garkuwar jiki, kuma da sun kai wannan level ɗin sai a abandoning nasu.
Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garkuwar jiki. Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Mun yi prosecuting mutane da yawa. Yanzu haka wannan watan wanda ya wuce a January mun yi prosecuting kusan mutane uku.
Na kasa magana. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har da ɗan ƙasar Kamaru wanda shi mazannin Kano ne ko ake turo mai 'yan mata daga Kamaru, yake amfani da wannan boda ta Katsina da Babura a Kwangwalam,
Eh?
Inna lillahi.
Eh.
yake fita da su Nijar, suna tafiya Libya, ana shiga da su Turai domin su karuwanci. Yanzu haka magana da nake maku 31 ga wannan wata na January, yau kwana 4 kenan.
Eh.
Da mu da hukumar immigration mun samu signal daga ofishin National Security Advisor, an ebo yara kusan 100
Eh?
La ilaha illallah.
za a fita da su ta Katsina, kuma mun samu ceto su a ƙaramar hukumar Mai'adua a Kwangwalan boda. Duka 'yan mata shekara 19, 18, ga su nan yara innocent. Kuma abin da zai baki mamaki, in kuka tambayi yarinya ta, an ma gaya mata abin da za ta yi.
Sun ma
Ta sani.
Wayyo Allah, to
sani?
Ta sani, ta sani.
da saninta, da saninsu.
To wato abin da wasu daga ciki, wasu dai is by deception, wasu kuma akwai yarinyar ma da ta bani mamaki, wai kawai they are not, ita ba ta shiri da mamanta.
Dukansu ko wasu daga ciki? Ok.
Ko magana ba su for the last 3 months or so, saboda kawai wani dan small differences, saboda wani saurayi da take da shi tana so ta hana shi, kuma is not a good person.
Ba kin ji ba? Kin ji ai. To za ta bar mata gidan.
Wai wannan ne reason ɗin da ta je ta sadaukar da kanta a fita da ita Turai ta karuwanci.
La ilaha.
Kuma abin da ke encouraging ɗinsu shine, a in ka je kamar Delta, Edo, za ka ga yarinya ta gina gida mai kamar girman wannan
Studio ɗin.
Wai
studio ɗin
A'a.
haka.
cikin shekara ɗaya biyu.
Inna lillahi.
Wai inna lillahi wa inna
Kin gane ai? To abin ya zama
Ok.
ilaihi.
competition, sai in ga okay, to ni ma an ba da ɗiyata na rabu da talauci. To
Haka ne.
Ok.
amma kuma abin da bincike mu ya nuna wurin NAPTIP yanzu,
Wayyo Allah.
Wallahi.
akwai Majalisar Ɗinkin Duniya sun saki wannan report na 2021.
Ai wahala suke sha. Mm.
Ai ba su sani ba.
Wato yanzu a Turai an ban magana kuma, I'm sorry da Allah zan faɗi wannan kalmar karuwanci.
Mm, mm.
So an ɗan sauka daga harkar kuma karuwanci, yanzu ba shine order of the day ba.
Eh, eh.
Yanzu abin da ke damun su, trafficking for organs and tissue.
Wai,
Ok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ƙoda da su hanta da ake cirewa.
Pancreas, kidney, liver, ba mutuwa.
Sai a kashe su kenan.
Ba mutum.
Ba mutuwa.
Eh.
Shi ake kawo.
Yanka kawai ake.
Ai kawai yanka za a yi wani part.
Eh, na san dai yanzu hanta kawai yanka ake a dasa ta.
Kamar liver da shanta ake. 1%, 1% ma ko 5% out of wadda taka in aka cira mai lafiya aka yi wanda shi za ta fito.
Eh, na san wannan, eh. Eh, ƙwarai.
Kidney da ne is complete. Shi kuma you can survive with one.
Sai a cire ɗaya kenan.
In aka ɗau ɗaya, eh.
Saboda bincike abin da ya nuna
Wato trafficking ɗin wannan ake yi.
Eh.
akwai demands Akwai demands na at least na kidney over 2.5 million globally, kuma mafi yawanci a Europe.
Inna lillahi.
Wato su wa'annan wanda ke buƙatar wannan dashin kodai is kullum a kowane sakan rayuwarsu is between life and death.
Yes, ƙwarai.
Eh, ƙwarai da gaske.
So kawai suna buƙatar transplant. To sai aka ga cewa okay, da a dinga trafficking yara suna zuwa suna karuwanci, why not organs?
So sai a tafi da su.
To suna sane cewa za a je a ciri wani abu a jikinsu?
Of course, saboda sun maida mu dumping ground.
Eh, sai a zo a cira, sai a
Sai a zo kamun a
A
biya su.
ɗauki yarinya sai an je da ita asibiti, sun turo gwaje-gwaje tun daga Europe.
biya su.
Haka sosai.
Sun zo kamar medical center.
Yarinya ta sani wai iyayenta sun sani?
Ya za a yi, she is innocent, ba ta sani ba.
Ayya.
The only thing kawai za a turo maki $20,000, $15,000, kin canza kin ga 3 million, 4 million, we are happy, we don't care.
Za a ce maybe sai an miki wasu gwaje-gwaje kafin a kai ki ƙasar waje.
Ai da sai ma an yi, ba ma za an yi ba.
To an shigar da ke ɗakin gwaje-gwajen, za a iya yi miki wannan abun ba tare da kin san me aka miki ba har ki farfaɗo cikin.
Exactly. Thank you, thank you very much, Hajiya.
Ai shine abin da yake faruwa, dama dabara ake musu.
Wallahi shine. Saboda akwai suspension drugs, akwai suspension drugs wanda suke ba su, zaki dan rabi da hankalinki for a while.
Ƙwarai kuwa, har ki farfaɗo.
Sannan kuma suna plastic surgery. Zaki tashi ga ba zaki ga ba tabo ba komi.
Sai dai mutum ya tashi ya ga yanka.
Ƙwarai.
Kuma in dan yankan da aka yi is computer based, maybe after 3 months yayi wiping up.
Ɗan ƙarami, eh.
Eh.
Kamar CS da ake, modern CS yanzu, a cire yaro kawai after 3 months za ki ga cikin mace ba tabo, ya koma normal.
Haka eh.
To, bari mu
To wallahi da abubuwan da ke
Na taɓa ji wani case irin wannan.
tafi, bari mu je a gurguje da Allah mu ba da shawarwarin nan kafin lokaci ya mana halinsa. Ni dai ɗaya daga cikin shawarar gaskiya da zan bayar wanda yake ga gwamnati ne.
Okay.
Na lura cewa hukumar NAPTIP gaskiya ta aiki ya mata yawa. Maganar shi kan shi trafficking na mutane ɗin nan, maganar cin zarafin yara ƙanana, cin zarafin mata, abu ne wanda yake yana da faɗi, kuma gashi an ɗora hukuma ɗaya.
very wide.
Aikin ya musu yawa, kuma gashi dokoki biyu da suke buƙata a ce an tabbatar da su. Wannan VAPP law ɗin na Violence Against Persons, Prohibition of Violence, da kuma Child Rights Act, musamman a wasu jihohi kamar Kano wanda ba a jaddada su ba an fara amfani da su. Wannan gaskiya yana musu yana kawo matsala, yana hana su aikin su yadda ya kamata.
Tarnaki.
So gaskiya ya kamata gwamnati da kuma masu wakiltar su su duba wannan matsala domin a san yadda za a shawo kan abin.
To,
To ni dai zan
Hajiya Halima.
to ni dai
duba masu doka a House of Assembly.
Very good.
Eh.
Saboda VAPP law ni dai na san kasa akwai 'yan civil society da yawa a ciki da
Eh.
Ƙwarai da gaske.
ake ta pushing.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ni da su zan yi kira.
Ƙwarai.
Da honorable speaker, dan Allah dan annabi, right honorable speaker, dan Allah dan Allah dan annabi, ku hanzarta me da VAPP law ɗin nan into law. Saboda idan ta zama doka za a samu wajen kashi 70 na raguwa
Yes.
Wallahi.
akan abin da yake faruwa. To ni dai kiran da zan yi kenan.
Wallahi gaskiya ne.
to to
'Yan state assembly, right honorable speaker, ni nake magana, ka san ni na san ka, dan girman Allah ku duba ku ɗauki mataki akan wannan VAPP law ɗin.
A Kano kenan?
A Kano kenan.
Kano State.
Jihohin kuma da ba su da shi, dan Allah dan annabi a daure a yi. Wanda kuma wasu yawanci jihohin ai su sun riga sun fasa nato into
Babu law da Child
Tuni
law.
Rights Act ɗin nan ma da
Da Child
su Bauchi su
ake ta
Right Act
Kaduna duk sun yi.
kuka cewa ya sa mai suna Hanifa's Law ma.
kuma Child Right Act, to ko ma me za a sa mishi, ai
Ƙwarai ko.
Eh.
za a duba dai mai musulunci dai ya ce.
Tunda dai hukunce hukuncen na nan.
Na ce haka ne.
Za a duba ne ai, ba wai abin da aka kawo ba ne, tunda dama shi ya zo da gaban cewan kowace jiha su yi shi ya zo daidai da abin nan ɗinsu, dokar ƙasa.
Hafsa, bari mu ji shawararki.
Ni dai nawa kira na gaskiya ga malamai ne.
Jiha kai.
Tunda duk abin da za a yi a garin Kano sai ki ga ana ɗan ɗari-ɗari saboda ana tunanin mai addini ya ce ko kuma a'a kar
Ɗari ɗari.
Wallahi ƙwarai da gaske.
malamai su zo su yi ca. To kowa ya riga ya san dai addinin Musulunci ya daraja 'ya mace.
Ƙwarai da gaske.
Ya daraja 'ya mace sosai da kimanta, kuma ya hana a tozarta ta.
Sosai.
Don akwai wani wa'azin Sheikh Jafar, Allah ya gafarta mishi, da nake yawan ji a mota.
Amin ya rabbi.
Ya ce duk namijin da ya tozarta mace to ba addini ba ne ya ce ya tozarta ta, shine
Amin ya rabbi.
Ya ga dama.
Ya
mara mutunci, mara imani da ya tozarta wannan macen.
Gaskiya.
Aisha, naki shawarar.
To a gaggauce, ni dai shawarar da zan bayar gaba ɗaya, abin da zan yi duba akai shine ba ɓangaren mu ne gwamnati. Gwamnatin kanta wane ne? Mu ne gwamnati. Kafin gwamnati ta maka abu dole sai kai kawa kanka. Kamar a cikin maganganun da ya gaba ɗaya 70% abin da na zaƙulo na mai da hankali a kai shine yawanci ana samun wannan matsalar ne ta wajen mu iyaye daga gida. Saboda iyaye idan muka rungumi 'ya'yanmu, muka rungumi 'yan uwan, muka rungumi iyalanmu, wannan matsalar da muke ciki gaba ɗaya za ta zama an samu sauƙinta a cikin kaso 100.
Da yawan sake-sake, yawan mutuwa auren.
Saboda haka gwamnatin ba wata bace ba, mu ne gwamnatin, mu muka kafa ta kuma mu ne muke cikinta. Saboda haka idan muka gyara kanmu, muka rungumi abin da yake namu, To za mu samu sauƙi a cikin al'amuranmu. Ba mu tsaya mu ce sai gwamnati ta mana ba.
To, madalla, Aisha, thank you. Mala Aliyu Abba, za mu baka ɗan daƙiƙa kai ma ka faɗi wani babban shawara ko kuma wato information da kake da shi da kake so mutane su kiyaye.
To. To, information ɗin dai da zan ba da, Hajiya, kin yi magana. Mu ma dai muna ta kira ga state government Kano, tunda mu nan ne mazaunin mu. Kuma in aka ba da wannan doka za ta ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Sosai.
Mu kanmu wannan hukuma tamu so uku an mu gyaran dokanmu. An yi ta a shekara ta 2003, a ga akwai na kasu, aka ƙara yin abin da ake ce ma amendment a shekara ta 2005. Duk da haka aka ga cewa akwai abubuwan da ya kamata a ƙara sakawa. A shekara ta 2015, kusan in ce shine aiki na ƙarshe wanda Jonathan, wanda mai girma
Haka.
Gwamnatin Jonathan.
shugaban ƙasa wanda ya wuce, shine aiki na ƙarshe wanda ya akan ƙara gyaran doka na hukumar NAPTIP. To muna kira ga state government da Allah a yi ƙoƙarin a tabbatar da waɗannan dokoki guda biyu. Mu kanmu za su ba mu ƙwarin gwiwa na gabatar da ayyukanmu, saboda duka waɗannan dokokin guda biyu gwamnatin
Gaskiya ne.
Suna da matuƙar mahimmanci.
ƙasa mu ta ba dama mu ma hukumar NAPTIP mu gabatar da ita.
Eh. To Malam Aliyu Abba Kalli, muna matuƙar farin ciki kuma da godiya da ka samu halartar wannan shiri namu na mata a yau.
Ana tabbatar da ita mu ne insha Allah. To mun gode ƙwarai ma.
To mun gode ƙwarai da ka samu ka zo.
Jama'a masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu sai kuma wani mako. Daga waje na Binta Suleiman, ina ce muku Allah ya ba mana fatan alheri. Anta Halima.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, sai wani sati in Allah ya kai mu.
Anta Hafsa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Anta Aisha.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.
Salam.